Biyo bayan kwashe shekara ɗaya cir da zaɓen da aka yi na ƙungiyar masu kiran waya na jihar Kaduna, wato Kaduna State Media Callers Association. A ranar da ta gabata, haɗaɗɗiyar ƙungiyar na masu kiran waya suka shirya wani gagarumin taro domin nuna ma al'umma farin cikin da suka yi, musamman wurin kwashe shekara ɗaya da suka yi a karagar mulki, tare da tattauna muhimman batutuwa. An gudanar da wannan taro ne a ɗakin taro na Aso Motel da ke kan titin Waff Road cikin garin Kaduna, taron da ya haɗa manya-manyan baƙi. Daga cikin waɗanda suka gudanar da jawabi a wurin wannan taro akwai Barista Dilere, sai kuma Alhaji Idris Cika Sauran Zazzau, wanda yana ɗaya daga cikin iyaye na wannan ƙungiya, sai kuma kwamishinan tsaro na jihar Kaduna Master Samuel Aruwan, sai kuma Malam Abakar Goron na Maye. Ga kaɗan daga cikin yadda jawaban nasu ta kasance.
Yana da kyau duk abin da mutane za su yi magana a kai, kamar da malam ya koyar da mu, mutane su yi magana a kan daidai. Ina iya faɗa wani magana a nan, idan akwai mutane wanda suke da bindigogi ko da wukake, sai su ajiye wannan bindigogin. Ina kuma wani magana, zan iya wani magana a nan kamun in bar nan, kone-kone za a fara a wannan garin. Shi yasa yana da kyau kai magana akan abin da ka sani.
Allah ya san ina alfahari da wannan ƙungiya na mai albarka ƙwarai da gaske.
To, abu na farko da ya kamata kowanne mai tambayi kansa shine, wane ne ni? Idan baka san waye kai ba, za ka iya furuci da abin da zai gama da kai.
Muna godiya ƙwarai da gaske Baba Kasim, kowa ya san irin gudunmawar da yake badawa don ganin wannan ƙungiya ta haɗa kanta, an samu tafiya a bisa ka'ida, a bisa yadda ya kamata.
To, daga bisani ne kuma 'yan wasan kwaikwayo suka nishaɗantar da al'umma a wurin wannan taro kamar haka.
Kuma wannan ƙungiya ta makira waya da kake gani, to Allah ya saka musu da alheri. Kuma ƙungiya ne wanda na lura ba tun yau ba suke gabatar da al'umma tsakanin gwamnati, suke faɗin matsalar da al'umma su suke.
Haka su ma makira wayan ba a ba su a baya ba, domin sun gudanar da wasan kwaikwayo akan mahimmancin kiran waya.
Bari da faɗa da kamar na ɗan faɗi da turanci zan fi gane.
Number maza za ka ba da, namiji ya biyo layin mata.
An kira wasu daga cikin jajirtattu, musamman waɗanda suka yi ma wannan ƙungiya hidima, inda aka karrama su. Da haka su ma kafafen yada labarai ba a ba su a baya ba, aka karrama su ɗaya bayan ɗaya, daga ciki har da kafan sadarwa na DITV Alheri Radio.
Bari mu fara da ita kafar rediyo da talabijin ta DITV.
Bayan kammala taron ne muka keɓe wasu daga cikin shugabannin wannan ƙungiya tare da manyan baƙi waɗanda suka halarci wannan taro, inda muka ji ta bakin su.
Sunana Dahiru Ahmad. Mu masu sha'anin kafin yatsa labarai da su kuma buga waya, kaga dan juma ne da dan jumai baki ɗaya. Alhamdulillah, taro sai godiya ƙwarai da gaske, kuma ban ma ɗauka taron zai yawan jama'ar haka ba.
Sunana Alhaji Ali Miyar Kuka. Gaskiya taro kama alhamdulillah, taro ya yi kyau yadda aka yi sharan nan, tsakani da Allah taro ya yi daidai.
Sunana Hajiya Hindatu Yawuri, ma'ajiya ta wannan ƙungiya. Taro ya yi kyau, waje ya cika. Ga iyayen ƙungiya, ga manyan baki, ga 'yan uwa da abokan arziki, ga 'yan ƙungiya.
Sunana Alhaji Kabir Ɗanladi. Yau shekara guda kenan da Allah ya bamu iko muka jagoranci gudanar da zaɓe a wannan guri, kuma gashi Allah ya sa yau mun zo domin a ƙaddamar da kalanda ta iyayen ƙungiya da kuma wasu shugabanni.
Malam Gwani Ɗanladi Mai Isimi shine mataimakin shugaba na wannan ƙungiya na masu kiran waya na jihar Kaduna, wanda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
Taro kan muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Hakika al'umma sun zo, iyayen ƙungiya, jami'an tsaro, ma'aikatan kafafen yada labarai. Muna addu'a Allah mayar da kowa gida lafiya.
Injiniya Ɗanjuma mai gidan bidiyo kasuwan magani shine shugaban masu kiran waya na jihar Kaduna, wanda a ƙarshe ya nuna mana farin cikinsa.
Babu abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya, saboda yadda ya tara mu a wannan wuri. Kusan zan iya cewa shekara guda kenan muka zo aka gudanar da zaɓe a wannan wurin, kuma sai ga shi yau kuma mun sake kasancewa a wurin domin mu gudanar da irin wannan taro. Kaga shi kanshi wannan ranar ma a wurin babban nasara ce.
Alhaji Baba Kasim Ibrahim yana daga cikin iyaye na wannan ƙungiya na masu kiran waya na jihar Kaduna, wanda shi ma ba a bar shi a baya ba, ya tofa albarkacin bakinsa.
Kuma in aka ce ƙungiya mabuga waya, a matsayin ku na ke aiki different kafafen watsa labarai, kun san abubuwan ku bata toyawa da daɗi sai da mabuga waya.
Don su ne suke interacting da mutane grassroots na ƙasa.
To da fatan wannan taro da wannan ƙungiya na masu kiran waya ke shiryawa zai ci gaba da ƙara danƙon zumunci a tsakani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na.